Akwai wani malami da aka ce da yake ƙwararre ne, wai yana sai rubuta kalmar excellent, shi ne mumtaz ba, sai spelling ya kubuce mai, yayi ya kasa, kuma a aji ne, yana so ya ba yaro ne maki. To sai ya fito da wata dabara, yana neman shawara amma sai nuna wayo, ya ce, "Yara, cikin kowa ya taɓa cin excellent? Ba ku taɓa ci ba." Ka gane inda dosa? Suka ce, "Wallahi marci a ba haka bane." "To ku kawo in gani." Kaga yayi kama da ya nemi shawara, amma a fakaice aka yi kai ce ya dai malam da yake faɗi ne da ya ce gashi, eh to na gani, gashi kenan kai. Sai ya ɗauko kalmar shi ya je abin da yake so.
Wanda zai ba.
Abin da nake nufi nan kenan, kaga nau'i ne zaka ce na shawara, ko da dai ba kai tsaye ba, amma da yake yana da hikima sai je nemi abin ta yadda zai amfana. A taƙaice manufar shawara
Anan malam za mu ɗauki madaris cewa shawara ba gazawa ba ce, neman Ba gazawa ba ce.
ba gazawa ba ne. Durƙusa wada ba gajiya ba ce. Idan ka nemi shawara ka amfana, kai za ka salli, ba gazawa ba ce. Wanda yake gani ya fi ƙarfin a bai shawara, wannan ya cuci kanshi, ya hainci kanshi. Allah kyauta.
Amin ya rabbal alamin.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.